Barkanmu da warhaka. Ya gajiya?
Alhamdulillah, Abdulaziz.
Na kaman cikin annuri kake ne, ko menene sirrin?
Alhamdulillah. Wallahi muna farin ciki sosai da godiya kuma wa Allah Subhanahu wata'ala, wacce yau muka ga kaman jam'iyyar APC wacce take mulki na ƙasa ta ɗauko hanyar gyara wa abin da shafi zaɓen Najeriya. Kullum muna kokawa. Mu abin da sa muka faɗi zaɓe a 2015, mun ci abi ƙa'idodin zaɓe ne. Kuma mun yadda mutum ya faɗi ya faɗi, wanda kuma ya ci ya ci. In baka manta ba, zaɓuɓɓuka wanda suka wuce a Najeriya, dukka mafi yawan zaɓe, duk inda za a yi zaɓe guda biyar, za ka samu guda uku ko huɗu za a ce maka wannan zaɓe ba kammalalle ba ne, wanda aka fice da shi inconclusive. To a nan ne kuma ake yin duk badakala da ake yi, kaga wanda yake da kuri'u a gaba an zo an juya an ba wani wanda da ba a tsammani zai samu wannan. To zaɓen Edo tun daren farko muka mun ce dama a mana adalci. In dai za a jefa kuri'a, kuri'a zallan kuri'a, jami'an tsaro ba za su yi ainihin kama karya ba, hukumar zaɓe za ta tsaya ta yi abin da ya dace. To wallahi mun sani insha Allah za a yi nasara. Domin gode Allah, zaɓen Edo an yi shi an kammala lafiya, kuma yau an ce jam'iyyar PDP ta yi nasara a wannan zaɓe. To wannan kaɗai ya ishe mu Allah san barka, kuma muna da kyakkyawan zato wa ƙasar nan cewa insha Allahu zaɓuɓɓuka za su ƙara kyau. Idan mun ce zaɓuɓɓuka za su ƙara kyau, ba wai dole sai jam'iyyar mu ta ci ba. Mu dai burinmu a bar talaka ya zaɓi abin da yake so.
Kana nufin wannan zaɓe da aka yi da aka bayyana sakamakon sa, wanda shi gwamna Obaseki sake lashewa, an ba talaka ne kada ƙuri'arsa, ko kuma a'a, kuma abin da ake zargin kan cewa kun ƙware shine kama karya da kuma magudin zaɓe?
To ai yanzu ba mu ne muke da mulkin Najeriya ba ai. Mu ƙoƙarin mu kullum ai mana adalci ne ai. To kuma yanzu kaga adalcin shi ya jawo wannan ai. Ba maganan kama karya. Ai zaɓe kullum ko ɗan adawa ne ya ci ko ba ɗan adawa ne ya ci ba, muddin an jefa kuri'a baka ji tashin tashina ba, baka ji an gudu da akwati ba, baka ji an make wannan ba, baka ji an yi wani abu o jami'an tsaro ko hukumar zaɓe ba, ka san cewa an kwatanta adalci a cikin wannan zaɓe.
Wai ka daina murna karin kaka ma zaki ganin kan cewa har yanzu fa watakila wanda ya sha kaye da jam'iyyarsa ka iya zuwa gaba wato kotun tsaron ƙarƙin zaɓe.
To ni dai kan na ji ya mi mubaya'a kuma ya yi barka wa wanda ya ci zaɓe, wato jam'iyyar PDP. Shi na APC ya yi wa Obaseki murnar cewa ya ci zaɓe, kuma ya zai goyi bayan shi akan a tafi lafiya saboda jihar Edo ta ci gaba. To ba mu sani ba ko jam'iyya daga baya, ka san abubuwan kashi-kashi ne, ta yi jam'iyya daga baya kuma ta ita bata yadda ba, za ta garzaya kotu. Amma ko an garzaya kotu, Abdulaziz, muke da nasara saboda wannan zaɓe an riga an jefa shi kuma an irga kuri'u, ba inda kuma aka ce kuri'a kaza, kuma duk party agent ɗin sun zo sun saka hannunsu, ba wanda yake sa hannu. To kaga alhamdulillahi.
Ba kwa tunanin kan cewa ba nan gizo ke saƙa ba, ganin akwai zaɓuka a gaba? Ya kuke tunanin kuma jam'iyyar ku ta PDP da kuma ita jam'iyyar APC da take mulki, hakan baya sa ku tsoro?
To mu kan kamar mu a jam'iyyar PDP mun san abin da ya kada mu zaɓe. Daga 1999 muke mulkin Najeriya na tsawon shekara 16. Daga baya aka zo aka soma kama karya, muka soma faɗan cikin gida. Kowa yana ga cewa idan dai jam'iyyar PDP za ta bashi takara to ya ci babban zaɓe. To da aka yi haka kuma sannan Allah ya zo taimaka, duk wayewan garin Allah kan ɗan Najeriya yana wayewa ne akan abin da shafi dimokuraɗiyya. Mu zo muka faɗi zaɓe ba ma jihohi ko ƙananan hukumomi ba, zaɓen ƙasa gaba ɗaya mun faɗi, kuma mun san cewa shugabancin jam'iyya ne ya jawo mana kama karya da muke a cikin gidan sheka da mu zaɓe. To ba za mu yadda kuma yau don ko muke da jiha ko kuma muna ga cewa tsakaninmu da wanda suke gwamnati ratan babu yawa a jihohi ko a majalisar dattabai ko a majalisar wakilai, sai mu ce kuma ai za mu yi abin da muka na babu. Idan Allah ya kai mu za a zo a yi zaɓen 2023, Abdulaziz, za a yi zaɓen fidda gwani yadda ya dace, kuma zaɓe ma na jam'iyya za a kawo shugabannin jam'iyyu ta hanyar da ya dace.
Ku ba za ku tsorata ba jam'iyyar ku da APC a shekarar 2023 ba za ku razana ba?
To ai a 2019 ma ba mu razana ba, mun san abubuwan da suka wakana a wannan lokacin, kuma yanzu muna ƙara ɗaukan matakai. Ka duba shirin zaɓe da muka yi na Edo fa, mun yi abin da ake ce da shi situation room.
Daga Abuja. Situation room nan ya ba mu dama duk abin da ke tafiya a akwatunan zaɓe na 100 da wani abu da suke jihar Edo, muna samun labarai abin da ke tafiya a wurin. Ko gari ba network, mun ce in abu ka san yanzu network da wuya kai kilomita 1 babu network a Najeriya. To mun ce a dinga ba mu rahotannin abin da ke faruwa. Kuma alhamdulillahi duk abin da aka gaya mana a kowane polling unit shine ya fito a wajen hukumar zaɓe, wanda kuma shine yake wannan situation room namu na jam'iyyar PDP da ke Abuja.
Wai ba kwa tsaron karo da maza idan Allah kai mu shekarar 2023 ɗin, wato musamman ma jami'ar take da mulki?
To ai karo da maza shine in baka kintsa gidanka ba, kuma jama'a ba su yarda da ajandodinka ba. Mu yanzu muna shirye da ajandodinmu tsaf.
Kana nufin jama'a ba su yarda da ajandodin na ita jami'ar take mulki ba ko?
A to ai sun gwada sun gani, ai mun gode Allah yanzu duka kowa ya gwada ai. Jam'iyyar PDP ta gwada, APC ma sun gwada ai. Yanzu in aka sa a faifai za a gane ai. Kuma aka sa a faifai aka saka za a ga namu scale din yafi zai fi nauyi.
Me kake tunanin makomar jam'iyyar APC a 2023?
To makoma jam'iyyar APC a 2023 shine Baba Buhari ba zai tsaya zaɓe ba. Kuma muddin Baba Buhari bai tsaya zaɓe ba, abubuwa da dama za su faru na tawaye daga cikin wannan jam'iyya. Jam'iyya ce wacce ta yi shekara tana neman yanzu dai ta yi shekara 6 tana mulkin ƙasan nan, ko kuma tana neman shekara 6 tana mulkin ƙasan nan. A jam'iyyance kuma ta fi shekara 7 a matsayinta na jam'iyya, amma har yanzu ba su da shugabanni cikakku na jam'iyya ma tukuna. Duk harka da ake na jam'iyya idan ba ku da masu tsawatarwa, ba ku da masu dattabai masu faɗa a ji, wallahi abubuwa da za su faru da yawa wanda ba za ku iya shawo kan.
Ka ce ba Buhari ba ya tsaya ba, daman shi Buharin shine abun tsoron ku a jam'iyyar ta PDP, shi ke razana ku?
A ba abun tsoro ba dai shine wanda da talaka ya ta kuka cewa ya zo ko ta halin kaka ya zo ya mulki Najeriya. Wannan shine kawai, karka ƙara karka rage, ba wai abun tsoro ba ne. Talaka dai ya ce baba yake so, kuma baba ya gwada an gani. An ga ƙoƙarin shi kuma an ga gazawarsa, kuma abubuwa da yawa sun fito fili wanda zai sa yanzu talakan Najeriya ba zai ji da jam'iyyar APC ba.
An gani me? Wai kamar me suka fito fili da kake cewa abubuwa da dama sun fito filin nan?
To idan muka koma abin da ya shafi tsaro yau a Najeriya, ba kai saka ce a yanda aka kururuta wannan abun a zamanin Jonathan yanzu an yi nasara a kan shi ba. Sannan an ce za a ba ɗan Najeriya aikin yi kowace shekara, za a ɗauki ya matasa ko kuma ma'aikata guda miliyan 3 a kowace shekara, har yau ba ɗauki miliyan 1 ba. Sannan kuma in aka ce mana farashin dala in aka hau zai sauka, yau farashin dala ya haura fiye da duk yadda kake nufi. Farashin man fetur, da an ce farashin man fetur zai koma naira 40 da wani abu, yau farashin man fetur ya koma naira 160 da wani abu. Yau an hau mulkin nan farashin shinkafa yana 8,000 da wani abu ko 7,000, yanzu yana 20,000 da wani abu. Masara tana 3,000 ko 4,000, yanzu yau masara tana 20,000 da wani abu. An ce ɗan Najeriya idan ba a bashi kyautan wutar lantarki ba, ba za kuma a sa shi ya biya, ba za kuma a ƙara mishi kuɗin wutar lantarki ba. Yau kuɗin wutar lantarki nawa aka ƙara?
Wannan abubuwa wa ya faɗa kake ta cewa an faɗa an ce?
A lokacin da shugabannin APC, musamman shi shugaban ƙasa na yanzu Muhammadu Buhari, yake kamfe ɗinsa na neman shugaban ƙasa, duk ya faɗi wannan abubuwa.
Faran ina fahimci kana nufin Buhari ya kasa kenan ko me kake so ka ce?
A wannan kai ba sai mun faɗa ba, ga abu a fili. Wannan ai ba sai ka fito fili ka ce baba ya gaza ba ai. Wannan kan gashi nan kowa yana gani a ƙasar nan ai. Wannan ba sai an faɗa ba.
Yanzu dai ku dai ba kwa shayin ta kenan.
Ai mukan lokaci kawai muke jira da izinin Allah. Insha Allah, insha Allah jam'iyyar PDP ita za ta yi nasara a 2023.